Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu nema kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai tarin albarka. Yau muna ɗauke da sirri na rufin baki wanda take yanke da an aikata shi yake fara aiki a cikin ikon Allah. Wannan sirri na rufin baki sirri ne mai ƙarfi wanda babu shakka a cikin shi, babu kokwanto, kana aikata shi zai fara aiki a cikin ikon Allah. Wannan sirri na rufin baki za a aikata shi ne a kan wasu abubuwa, misali kamar kuɗi ne ake bunka, kana buƙatar ka biya kuɗin nan, kai ma kana so ka biya amma baka da iko, to kuma sai ya kasance cewa an takura maka, an hana ka saƙat. To za ka iya aikata wannan sirri mai albarka domin rufe bakin masu bin ka bashin ko mai bin ka bashin. Wannan sirri za a iya sa mutum tun daga ɗaya har zuwa uku. Iyakar shi mutum uku, za a iya sa mutum ɗaya har izuwa biyu, uku. To sai a aikata wannan sirri mai albarka. Ko kuwa a'a, ya kasance magana ce ta aure ake so a yi, sai wasu ke kawo matsala, wato ba sa son maganai. Kuma shi ya kasance saurayi da budurwa suna son juna, sai a samu wasu misali a ce su ba sa son abin. To za a iya aikata masu wannan sirri mai albarka yanda da an je an tunkare su, su ma za su so abin. Wannan sirri mai albarka sirri ne mai ƙarfi sosai duk a wajen buƙatun da suka shafi rufin baki. Don haka ga duk wanda zai aikata wannan sirri mai albarka, za ya rubuta wannan aya kamar yadda ake gani: Al-yawmu nakhtimu ala afwahihim. Za a buɗe waɗannan wurare da aka buɗa guda uku, sai a saka sunan wanda ake so a ɗaure ma bakin a cikin gidajen ko sunayensu. Za a rubuta wannan aya ne ƙafa tara. Ƙafa tara ake rubuta ta. In aka rubuta ta ƙafa tara, kamar yadda aka ga an bubbuɗe wannan, to su ma duk sauran haka za a bubbuɗa su, sai a saka sunan wanda ake so a rufe ma bakin ko sunayensu. Mun ce za a iya yi tun daga mutum ɗaya har izuwa mutum biyu, uku. In aka saka sunayen sai a rufe layan. Za a rufe layan. A rufe ta da baƙin zare, da baƙin zare. In aka rufa ta da baƙin zare, za a samu turaren Binta Sudan da farar dawa, farar dawa da turaren Binta Sudan. Za a je a samu gidan tururuwa na gefen gari, na gefen gari, gidan tururuwa na gefen gari, wanda ba a cikin gari yake ba. Gefen gari ko daji. Za a je a same shi, sai a je a yi sallama. In aka je, in aka yi sallama, sai a tsugunna a yi bismillah, a haƙa rami wanda ko da madaidaici ne, wanda aka san dai ba zai tonu ba. Ko ya yake, ko da bai kai a gwiwa hannu ba.
Madaidaici ko da madaidaici sai a haƙa. In aka haƙa shi aka sanya ta, aka sanya laya a ciki, aka yi bismillah aka sanya laya a ciki, sai a mai da ƙasa a rufe. Sai a ce kamar yadda aka mai da ƙasan nan aka rufe, a rufe bakin wane da wane da wane akan abu kaza. Sai a kawo wannan farar dawa sai a zuba. Eh, za a same ta ko da tafin hannu guda ita farar dawai, sai a zuzzuba ta a saman inda aka rufe layai, sai a zuzzuba farar dawai. Sai a kawo turaren Binta Sudan sai a yayyafa, sai a yayyafa, sai a ce ku zama shaida na rufe bakin wane da wane da wane. Wannan magana kada ta tashi. Har sai lokacin in kan bashi ne sai a ce har sai lokacin da na samu na biya. To insha Allahu ta'ala sai a da a yi ma yara sadaka da abin da ya sawwaƙa ko dabino ne ko wani abu dai mai zaƙi. To insha Allahu ta'ala wannan magana tabbas ta mutu. Tabbas an gama da ita sai dai wata. Eh, sai dai a ji tsoron Allah kamar yadda muka ce mun ba da shi ne a bisa wasu dalilai. Eh, to sai a bi abu matakan in ya kasance za a aiki da shi, ka aiki da shi domin cutar da wani. A nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Ma'asalam.